Rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran wato IRGC ta bayyana cewa ta yi amfani da wasu sabbin nau'ukan hatsabiban makamai masu linzami kan Isra'ila a karon farko tun bayan barkewar yaƙi a tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ya fitar, ya ce sojojin Isra'ila sun harba makamai masu linzami iri daban-daban, ciki kuwa har da Khorramshahr missile, wanda aka bayyana a matsayin makami mai kawuna biyu da kuma ƙarfin gaske. Sanarwar ta kuma ce an yi amfani da wasu makamai masu linzami kamar Kheibar Shekan missile da Qadr missile da kuma Emad missile, waɗanda dukansu makamai ne masu linzami da Iran ke amfani da su a cikin rundunarta. Bugu da ƙari, rundunar ta ce ta kuma yi amfani da makamin Sejjil missile, wanda makami ne mai matsakaicin zango da ake harbawa daga doron ƙasa. Jami'an rundunar sun ce wannan makami na iya tafiyar tazara mai nisa a cikin ƙanƙanin lokaci, inda suka ce zai iya isa birnin Tel Aviv daga Natanz a cikin mintuna 7 kacal. Sanarwar ta fito ne a daidai lokacin da rundunar sojin Isra'ila wato Israel Defense Forces ta ce ta gano wasu makamai masu linzami da aka harba daga Iran zuwa cikin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 2 bayan da aka rawaito wasu hare-haren makamantan haka a yankin, lamarin da ke ƙara nuna yadda rikici tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara tsananta. Masana harkokin tsaro na gargaɗin cewa amfani da irin waɗannan makamai masu linzami masu ƙarfi na iya ƙara tsananta yaƙi da ke tsakanin Iran da kuma Isra'ilar, tare da jefa yankin na Gabas Tsakiya cikin tashin hankali. Sahura Usman, FVM Hausa International.